Wanda duk ya kafirce da Alƙur'ani, to wannan su ne masu hasara. Asalin masu hasara babu kaman waɗanda suka kafirce wa Alƙur'ani. Qul innal khasirin alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah ala dhalika huwal khusranul mubin. Ba kuma asara da taɓewa wadda ta wuce taɓewa ta wanda ya bar Alƙur'ani, wanda ya asara duniya da lahira. Wannan kuma ita ce asara mafi bayyana. Sai Allah ya ce mai ya bani Isra'ila.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم. اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Na'am.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Allah ya albarka. Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Wattaqu yawman la tajzi nafsun 'an nafsin shay'a wa la yuqbalu minha 'adlun wa la tanfa'uha shafa'atun wa la hum yunsarun. Ya ku 'ya'yan Isra'ila, ku tuna ni'imata da na yi akan ku. Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, kuma ku tuna da cewa ni na fifita ku akan sauran talikai. Wa anni faddaltukum 'alal alamin. Wattaqu yawman la tajzi nafsun 'an nafsin shay'a, kuma ku ji tsoron wani yini da ke zuwa, wanda a cikin wannan yini babu wata rai da za ta iya isarwa ko amfanarwa ga wata rai. Wala yuqbalu minha adl, kuma a wannan ranar ba a karɓar fansa daga wurin wata rai. Wala tanfa'uha shafa'a, kuma ceto baya amfani wa kowace rai. Wala hum yunsarun, kuma su mutane ba sa samun masu iya taimaka musu. Wato dukkan waɗannan abubuwa guda uku sai dai a samu daga wurin Allah. Al'adl shine alfidiya ko alfida, a samu fansa sai dai wanda Allah ya fanshi wuyansa, in ba haka ba kowa sai dai Allah ya masa azaba. Abu na biyu shine al'adl, shine al'adl kenan, sai ash-shafa'a, ceto. Ba wanda yake iya samun ceto a hannunsa sai dai in daga wurin Allah aka samu. Wala hum yunsarun, kuma babu wanda ke iya taimakawa kowa, taimako gaba ɗaya daga wurin Allah take, daga wurin Allah yake. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wannan aya mun karanta irin su a baya. Ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Wattaqu yawman la tajzi nafsun 'an nafsin shay'a wa la yuqbalu minha shafa'a wa la yu'khadhu minha 'adlun wa la hum yunsarun. Dan bambancin da ke tsakanin su, duk tafsirin su iri ɗaya ne, amma dan bambancin da ke tsakanin su shine a waccan ayar wala yuqbalu minha shafa'atun wala yu'khadhu minha 'adl, a wannan kuma la yuqbalu minha 'adlun wala tanfa'uha shafa'a. Amma wala hum yunsarun da kuma abin da ke baya duka iri ɗaya ne. Da farko Allah ya maimaita wannan ayar ne saboda yanzu an gama magana akan Banu Isra'ila. Tun daga inda aka ɗauko akan ya bani Isra'ila har zuwa nan duk maganganu ne akan ya bani Isra'ila, ya bani Isra'ila. To shine Allah yanda ya fara, wannan wata hikima ce ta balagar Alkur'ani. Idan Allah ya fara da abu aka yi kuma aka yi ta hukunce hukunce, to kar ka manta da asalin manufar magana ta farkon.
Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan tattaqun din shine manufar azumi. To sai Allah ya ta kawo hukunce hukunce, ayyaman ma'dudat, shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum. Wannan duk hukunce hukunce ne, amma da Allah ya zo gama sai ya ce kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun, saboda can baya la'allakum tattaqun. To yadda Allah ya fara sai ya gama da irinsa don ya nuna maka har yanzu fa kar ka manta da waccan magana ta baya. To shi yasa a nan da Allah ya buɗe da banu Isra'ila ya fara da musu wa'azi da kira, nan ma sai sake rufewa, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. An fahimta? Sannan abu na biyu shine a waccan ayar Allah ya ce wala yuqbalu minha shafa'a, ya fara da ceto, wala yu'khadhu minha adl, sai ya cika da batun fansa. Ana fahimta? Shine mutum da kansa ya kawo wani abu ya bayar a fanshe shi. Shafa'a kuma shine wani ya zo ya taya shi ya karɓe shi. Kuna fahimta? Al'adil shine alfidiya, ni ina da abin da zan kwaci kaina ba sai wani ya taya ni ba. A shafa'a shine ni ba zan iya ba, wani wanda yake da matsayi ya zo ya kwatan mu. An fahimta? To sai Allah ya ce a ranar kiyama babu duka biyun, babu kai da kanka ba za ka iya ba, wani ma ba zai iya maka ba. Saboda li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni, kowa damuwarsa ce ta dame shi. To sai Allah ya fara da wanda wani zai maka a can da wanda za ka yi wa kanka duk ba zai yiwu ba. La yuqbalu minha shafa'a, wani ba zai iya maka ba. Kana ɗauka akwai wani da idan ka dogara da shi ka bar Allah zai iya maka, sai Allah ya ce a ba kowa ba, ka dogara ga Allah kadai. Sannan sai sake dawowa kanka, kar ka ɗauka kai ma fa kana da wani abin da zaka iya da kanka. A'a, wala yu'khadhu minha adl, kai ma ba za ka iya da kanka ba. Sannan a nan kuma sai Allah ya ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha adl. Sai Allah ya fara da kai ba za ka iya wa kanka ba. Sannan wala tanfa'uha shafa'a, wani ma ba zai iya maka ba. An fahimta? Sannan abu na gaba shine saboda a can in ka dubi al'adil a can sai ta zo da yuqbalu, a can sai ta zo da yu'khadhu, nan kuma da al'adil ya zo sai ya zo da yuqbalu, can yu'khadhu nan yuqbalu. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha shafa'atun wala yu'khadhu minha adl. Amma da aka zo wannan ayan wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha adl, can yu'khadhu adl, nan kuma yuqbalu adl. Me bambancin su? Kun fahimta? An bambanta shafa'a da adl, a nan aka gabatar, a can kuma sai aka jinkirta, sai aka sake jujjuya saboda ka gane da waje da ciki duk babu komi sai an koma ga Allah. Da wurin wani da wurin kanka ba makoma sai an koma ga Allah. Asalinsa la haula wala quwwata illa, ba tsimi ba dabara sai ga Allah. Kai ba za ka iya ba, wani ma ba zai iya ba, kowa ma ya mika wuya ga Allah. Sannan nan kuma da al'adil aka ce yu'khadhu, aka sake ce yuqbalu, saboda idan ka zo ba da fansa za ka iya a fara negotiating, in ya so daga baya a zo a ce ba za a karɓa ba. To shine Allah nuna duka bin babu. La yuqbalu, a karɓa cewa za a yi ma ba zai yiwu ba, wala yu'khadhu, in ka kawo ma ba a yi negotiating ma ba za a karɓa ba. So maganar ma ba zai yiwu a yi ta ba. In kuma baka ce a yi maganar ba, kawai ka miƙo ne, shi ma ba za a karɓa ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa aka ce la yuqbalu minha, nan kuma aka ce la yu'khadhu minha. Don haka Allah madaukakin sarki yake cewa wannan aya tana nuna mana da banu Isra'ila da mu gaba ɗaya. Wannan ya nuna saƙon Allah tun da iri ɗaya ne, ba bambanci. Kawai ku dogara ga Allah gaba ɗaya fa, da harkar duniya da harkar lahira gaba ɗaya ta Allah ce. Ba wani da ke juya al'amura sai Allah. Kuma in an je lahira, wal amru yawma idhin lillah, al mulku yawma idhin lillah yahkumu bainahum. Haka da mulki da al'amari duka yana hannun Allah ne. Haka a nan duniya kuma lahul khalqu wal amr, tabarakallahu rabbul alamin. Allah shine mai halitta kuma shine mai gudanar da al'amura, ba wanda ke taya shi. To wannan Shine abinda Allah ke gaya wa Bani Isra'ila. Mu yanzu ana gaya mana ne, mu ma ba kawai sako ne ga Banu Isra'ila ba.